One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
EFCC ta bayyana dalilin kama VeryDarkMan, ta ba shi belin wucin gadi. Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa (EFCC) ta bayyana dalilan da suka sa ta kama shahararren ɗan fafutuka na kafafen sada zumunta Martins Vincent Otse, wanda aka fi sani da VeryDarkMan. A cewar hukumar, an gayyaci Otse ne bisa wasu ƙorafe-ƙorafe masu nauyi da suka shafi zargin aikata manyan laifukan kuɗi. Duk da gayyata da dama da aka kai masa ta adireshinsa da hanyoyin sadarwa na zamani da aka sani da su, ya ƙi amsa kiran hukumar. Bisa ga nauyin zarge-zargen da ke kansa, hukumar ba ta da zaɓi illa ta ɗauki matakin da ya dace da doka. EFCC ta jaddada cewa tana sane da kalaman da Otse ya riƙa furtawa na suka ga ayyukan hukumar a bainar jama'a. Sai dai ta bayyana cewa hakan ba shi ne ya janyo kama shi ba. Hukumar na aiki ne bisa doka da hujjoji, ba bisa ra'ayin jama'a ba. Idan akwai wani abu da ya shafi waɗannan kalaman, hukumomin da suka dace za a duba su. EFCC ta bayyana cewa an samu umarnin riƙe Otse daga kotu kamar yadda doka ta tanada, domin gudanar da bincike. A halin yanzu an ba shi belin wucin gadi, kuma za a sake shi da zarar ya cika sharuɗɗan belin. Hukumar na gode wa 'yan Najeriya bisa yadda suke nuna damuwa da goyon baya ga ayyukanta. Sai dai tana roƙon a daina yaɗa jita-jita ko ƙirƙirar wani abu da ba gaskiya ba dangane da ayyukanta. EFCC za ta ci gaba da gudanar da aikinta cikin gaskiya, adalci da bin doka ba tare da son zuciya ba. Da zarar an kammala bincike, za a gurfanar da shi a gaban kotu idan akwai hujjojin da suka wadatar. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.